Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Alhamdulillah kawai suke furtawa shi da Umma. Cikin ɗan lokaci aka gyara Ammi da kyakkyawar bebinta wacce ta ɗauko hasken fatar mahaifiyarta. Aikan mu Aisam sai murna yake yi, ya kama bebin ya kankame ta. Sai sanni yake jerawa Ammi da take sakar masa murmushi. Kallon Umma ta yi ta ce, Alhaji kuwa ya sani? Sai a lokacin ne ma ta tuna bata sanar da kowa ba. Da sauri ta ɗauko wayarta. Tun misalin ƙarfe 4 Alhaji Yusuf ya sauka a gida. Ganin ɓangaren Ammi a rufe ne ya saka ci sauka wurin Sauda, wanda hakan ya yi mata daɗi. Bayan ya huta ya kira wayar Ammi dan ya ji ina ta tafi, amma wayar tana ringin sai dai ba ɗauka ba. Sosai hakan ya bashi mamaki, saboda haka ya tambayi Sauda ko ta san inda Ammi take. Ta ce, Alhaji, ina zan sani tunda kai ne ka ɗaure mata gindi, matuƙar baka garin nan to ita ma bata zama. Tun safe take fita bata dawowa gidan nan sai dare. Ni tsoro na ma suwaye ke kawo ta a mota, kar ta ɓata maka sunan gida, kuma idan hakan ta faru ni ce zan kwana a ciki, dan ni ce nake da 'ya'ya mata, hakan zai taɓa mutuncin su. Da ido kawai Abba yake binta dan ya rasa inda kalamanta suka dosa. Shi dai ya san Ammi ba za ta taɓa cin amanarsa ba, sai dai kuma ba a taɓa shaidar ɗan mutum. Don haka ya sake ɗaga waya dan ya kira ta. Sai ga kiran Umma ya shigo. Da sauri ya ɗaga yana tambayar ta ko Zainabu ta zo gidanta? Eh, muna tare, sai dai ba a gidana ba, muna asibiti. Asibiti kuma? Ya faɗa yana ɗan tashi tsaye. Waye ba shi da lafiya, ita ko Aisam? Kwantar da hankalinka, kowa lafiya lau. Idan da dama ko za ka iya zuwa ka ɗauke mu don an ba mu sallama. Oke, to ku jira ni, gani nan zuwa. Yana kashe wayar ya fara laliban makullansa. Wai Alhaji, ina za ka je da na ga duk ka firgice? Lafiya kuwa? Yace da sauƙi dai Sauda, duk da Bilkisu bata faɗa min me yake faruwa ba, amma dai suna asibiti. Na san dai Zainabu ce babu lafiya, amma ta ce har an ba su sallama. To ki jira mu yanzu nan za mu dawo tare da su. Da sauri ya fita, tsaki kawai tai tana faɗin aikin banza. Allah ya sa kafin ma ka je a ce ta mutu, don kowa ma ya huta. A ce mace baya karuwa da ita, amma matuƙar aka yi maganar ta to yanzu nan ne zaka ga yana rawar kafa. Ko da yake waye fi Fulani bin bokaye, shegiya mai kama da bararu. Daskarewa Alhaji Yusuf yayi lokacin da Umma ta ɗaura masa jaririyar da Ammi ta haifa wai da sunan yarsa. Ya kasa gasgata hakan, to yaushe ma ta samu cikin bai sani ba. Tace ka yi mata addu'a mana Alhaji. Maganar Ammi ce ta dawo da shi duniyar mamaki. Hawaye ya goge ya ce, Allah ya albarkaci rayuwarta Zainabu. Hakika na yi matuƙar murna da samun iri daga tsatsanki. Ina fatan zaki bata tarbiyya irin taki. Ina kuma roƙon Allah ya sa buɗewar haihuwar kenan a wurinki. Na yi murna sosai, don haka ki faɗi dukkan abin da kike so, ni kuma na yi miki alƙawarin zan mallaka miki. Haba Alhaji, ni ba na son komai, don kuwa duk wani abu da mace za ta buƙata a wurin mijinta to na samu. Abu ɗaya ne kawai nake roƙo, ka daure ka yi adalci tsakanin 'ya'yanka. Ina jin tsoron bambancin da kake nunawa a tsakanina da Sauda. Matuƙar ka nuna shi akan 'yata, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Don kuwa a duniyar nan ban da kowa sai su biyun nan, Mu'aisam da ita. Don Allah Alhaji ka kula min da su ko da ba na raye. Ta faɗa tana share hawaye, da alama ta taɓo abin da ke yi mata ciwo ne a zuciya. Ya ce a'a Zainabu, kina raye ma, tare za mu kula da yaranmu da waɗanda za ki sake haifa mana a nan gaba. Kin ga yanzu dai ku tashi mu isa gida, na ji dalilin ɓoye min wannan abin farin cikin da aka yi tun farko. Dariya suka yi dukkaninsu suka rankaya zuwa gida. Tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Wannan daren da ƙyar Hajiya Sauda ta rantsa tsabar bakin ciki bayan ta yi wa Alhaji tijara san ranta. Da farko cewa ta yi, kai Alhaji to ka yarda yarka ce? Ya ma za a yi a ce ciki babu wanda ya san da shi, sai kawai su samo ya su kawo maka, kuma a ce ka yarda da su. Yace Sauda, ashe baki da hankali ban sani ba, kina tunanin Zainabu za ta ci amana ta ko me? Ni fa ba haka nake nufi ba, ina nufin dai ba ita ce ta haifi yar nan ba, samo ta suka yi dan kawai idan ka mutu su ci dukiya. Dakata dan Allah, zan iya shaidar Zainabu a ko ina take, ita din mace ce ta gari wacce bata damu da kuɗi na ba. Ni din dai ni take so, kuma kar ki manta ba ita kadai ce ta haihu ba, tare da yar uwata ce, ita ce ma ta kai ta asibitin. Kuma ke ce dai baki san da cikin ba saboda bakin hali ya hana ki ganewa, amma tun samuwar sa kanwata ta sani, kuma ta zaɓi ɓoye abinta ne saboda goron da kike yi mata. To gashi dai ita ma ta haihu, saboda haka ki nutsu, kar ma Bilkis ta ji kin faɗi wannan maganar. Kin sani sarai ba shiru za ta yi ba, dan sai ki faɗa Zainabu ta share ki, amma ita sai ta tanka. Kawai Alhaji ka fito fili ka ce min ka fi son matarka a kaina, har kake wani zancen ba dan kuɗi take zaune da kai ba. Ni ma ban aure ka saboda kuɗin ba ai, haihuwa ce dai kafin ta yi ni ce na fara yi ba ɗaya ba ma, kuma zan ci gaba da yi sai na ga ta tsiya. Haka ta yi ta borin kunyarta, ganin ya juya mata baya ya sa ta fita daga ɗakin tana bambami. Washe gari kam sai ga mutanen ɗakin gari sun iso har da matar ƙaninsa Yahuza, wadda ba taɓa zuwa Kaduna ba duk haihuwar nan da Sauda ta yi. Sai ga shi wannan karan su ne sahun gaba 'yan zuwa barka. Wannan abin.
Ya yi wa Ammi daɗi, dan ita ma dangin babanta su uku sun zo, sauran da kam duk dangin Yusuf ne, dan shi ne ya tura driver da babbar mota ya ce duk ya ɗebo su. Sosai abin ya taɓa zuciyar Sauda, dan ba taɓa tunanin Alhaji zai wani ɗaukin haihuwarta ba, tunda ita ce ta fara yi har guda biyu, kuma mata ne bare ya ce. Ita kanta Ammi ta yi murna sosai da ganin yadda Alhaji yake nuna musu soyayya da kulawa ita da ‘yarta da ta ci suna Rumaisa. Haka kullum gidan yake wuni cike da mutane, saboda mutanen ɗakin gari Alhaji ya hana su komawa, ya ce su jira kawai idan an yi suna sai a maida su baki ɗaya. Matar Yahuza ce kawai ta koma, ita ma za ta dawo ana gobe suna. Umma kwana ne kawai ba ta yi a gidan, amma da ta shirya yara sun tafi makaranta take zuwa. Idan sun tashi a nan take tura driver ya ɗauko su, sai dare take komawa gida saboda mijinta bai da matsala. Ranar suna kam an yi budiri wanda a ƙarshe Sauda rufe ɓangaren ta ta yi. Dan taso barin gidan ne sai kuma Alhaji Yusuf ya tabbatar mata da matuƙar ta fita to kar ta dawo masa gida, kuma duk inda za ta je kar ta fitar masa da yaransa. Don haka ma da kansa ya yi wa Nani magana, ta yi musu wanka aka shirya su, ya tafi da su sashen Ammi, ya kai su ga dangi dan su ma a san su, dan yana jin tsegumin da suke yi akan Sauda. Macen kirki ce za a ce iyaye da ƴan uwan mijinta sun zo amma ta kasa zuwa ta gaishe su tsawon sati ɗaya. Gashi ko da wasa ba su ga ta shigo yi wa abokiyar zaman ta barka ba. Lallai kam sun tabbatar da Yusuf ya yi auren bariki. Dama kaɗawa ba kunya ne da su ba. Me yasa da ya san yana son ƙarin auren bai koma gida ya auro kamar dai yanda ya auren fari ba? Ire-iren maganganun nan dai suke yi, wanda shi kansa ya san Sauda bata kyauta ba. Sai dai shi mutum ne da baya damuwa da abin da bai shafe shi ba. A ganin sa ba dole ne sai ta yi mu'amala da danginsa ba, tunda shi take aure ba su ba. Sai dai bakin cikin da ta nuna akan sunan Rumaisa abin ya tsaya masa rai sosai. Kwanaki biyu da gama suna kowa ya kama gabansa, gidan ya dawo kamar ba a taɓa yin taro ba. Da ba zai koma aiki ya ce zai nemo wa Ammi yar aikin da za ta riƙa taya ta, saboda yanzu abubuwan zai yi mata yawa, ga raino ga kulawa da gida. Sai dai Fafur ta kiyarda saboda ita san ba ta da ra'ayin masu aiki a gidanta. Ta fi so ta kula da yaranta don samun shakuwa da soyayya. Abinci kuma ba za ta ci na masu aiki ba, shara ne sai mofin dama Mu'aisam ne ke yi. To saboda haka bata ga dalilin tara mata a gidanta ba, da wannan ta ci gaba da kulawa da yaranta. Kwananta 40 da haihuwa ita ma Umma ta haihu ta sake haifar ɗiya mace ta ci suna Amra. Bayan ta yi 40 suka shirya ita da Ammi da yaransu suka tafi ɗakin gari, wanda shine zuwan Ammi na farko tun bayan barin ta garin. Haka rayuwarsu ta ci gaba tsakaninta da Sauda sai dai ido. Idan kuwa magana ta haɗa su to Khadija ce ta shigo sashen Ammi, shine fa Sauda za ta biyo ta ta yi ta zaginta, kuma ba zai hana an jima yarinyar ta sake shigowa ba saboda tana son Rumaisa. Idan ta shigo haka take zama ta ce Ammi ta goya mata kanwarta, ita kuwa Ammi ta goya mata. Kuma duk jarabar da Sauda za ta yi ba zai hana ta kula Khadija ba idan ta shigo. A cewar ta ita ta kawo kanta ba ita ce ta kira ta ba. Shekarar Rumaisa 7 lokacin ita Rufaida tana cikin shekara ta 9, amma cikin su babu wacce ta sake yin koda barin ciki. Kuma hakan yayi wa Sauda daɗi dan tana tsoron a ce Ammi ce za ta haifi ɗa namiji ba ita ba. Gashi ita kuma ba son haihuwar take yi ba, dan a yanzu ma rabanta da wani abu ya haɗa ta da mijinta har ta manta, dan kuwa baya gabanta a cewar ta tana samun fiye da abin da za ta samu a wurinsa, ga kuma kuɗi da suke shigo mata. To menene matsalar ta bayan wannan? Sai dai abin da bata sani ba, ita kam Ammi tana ɗauke ne da ciki har na tsawon watanni 3. Wannan karan kam da wuri Sauda ta farga, dan babu laifi cikin ya zo mata da laulayi ba kamar na Rumaisa ba. Iya tashin hankali ta shige shi. Tana shirye-shiryen yadda za ta barar da cikin wata kanwarta ta gayyace ta biki Niger, wanda zuwanta Niger ya ƙara sauya mata rayuwa dan ta haɗu da manyan mata masu ji da kuɗi. A nan ne take koka musu halin da take ciki na kishiyarta tana da ciki kuma tana tsoron ta haifi ɗa namiji. Ta ce ke meye naki idan ta haifi ɗa namiji? Yanzu fa an daina dogaro da dukiyar ɗa namiji dan ba ƙaramar raini hakan ke janyowa ba. Tashi zaki yi ki nemi naki, idan kina so ma har shi mijin sai kin fi shi kuɗi. A nan ne suka ɗora ta a hanya har ta watsar da maganar ciki. Bayan watanni 7 Ammi ta haihu, wannan karan ma macence ta ci sunan mahaifiyar Abba wato Mariya, suna kiranta da Mimi. Wannan karan Ammi bata wani daɗe ba dan Mimi tana da shekaru 2 ta ƙara samun ciki, ta haifi 'yan biyu mace da namiji. Wannan karan kam Alhaji Yusuf ya yi bikin da bai taɓa yi ba. Hakika jihar Kaduna sun san da samun magajin da ya yi, an sha shagali kuma an kashe kuɗaɗe. Sauda sai ta kasa ɓoye bakin cikinta wanda har sai ta yi wa Abba kuka. Shi kuma sai ya zata ko dan saboda haihuwar da ta tsaya mata ne shi yasa ya tausaya mata, tare da tambayar ta ta faɗi dukkan abin da take so shi kuma zai mallaka mata. Haka rayuwar gidan ta ci gaba, wanda a lokacin Ma'aisam har ya kammala bautar ƙasarsa, sai dai bai fara aiki ba tukunna. In dai Ma'aisam yana gida to zaka same shi tare da 'yan biyu, kamar ma ya fi son su a cikin duka yaran gidan. Ga biyayya da soyayya da yake nuna wa Ammi, ba za ka taɓa cewa ba ita ce ta haife shi ba. Haka yaran ma suna matuƙar girmama shi. 'Yan biyu na da watanni 5 Allah ya yi wa mijin Umma rasuwa. Wannan mutuwar kam ta girgiza su matuƙa. Bayan an yi shekara 7, Abba ya nemi Umma ta dawo gidansa da zama, amma sai ta ki amincewa da hakan. Daga lokacin ya ɗauki nauyinta da yaranta, shine yake kula da cin su da shan su har ma da karatun su. Lokacin da za a yi wa ƙannan Ma'aisam aure, dukkan abin da uba ke yi wa yaransa shine ya yi musu. Daga waje ya yi musu odar kaya, kasancewar dangin babansu ba wani ƙarfi ne da su ba. Sam Khadija ba ta jin daɗin halin da mahaifiyarta ke yi wa Ammi. Gashi ita sam ba zama take yi tare da su ba. Na haka koyaushe in dai tana gida to tana sashen Ammi. Shi yasa su Rumaisa suka shaƙu da ita sosai dan tana son su ita ma. Ba kamar Rufaida ba, tun tana ƙarama halin uwarta ya bayyana a gare ta. Sam ba ta da kunya sai shagen tsiwar tsiya. Ma'aisam ne kawai take shakka a gidan, shi ma saboda baya sake mata ne. Ganin yadda yake yi wa Rumaisa sai ita ma ta fara nutsuwa, idan ta gan shi da sauri za ta gaida shi. Tun yana zaginta da mai baƙin hali har ya daina, bayan Ammi ta yi masa faɗa tare da nuna masa ya daina nuna mata wariya. Dan ko ya ƙi ko ya so dai shi ɗin yayanta ne. Da ƙyar yaƙi da zuciyarsa har ya fara shiri da ita, sai daga baya ne ya fahimci tana da sauƙin kai, kawai matsalar girman kai ne da aka cusa mata shi tun bata san wace ce ita ba. Ammi tana cikin wannan dogon tunanin ne Ma'aisam ya shigo ɗakin yake faɗin, "Ammi, wai tunanin me kike yi ne haka? Kar dai saboda wannan haɗin ne kika shiga damuwa." Dogon numfashi ta ja tana sauke ajiyar zuciya tace, "Ko ɗaya Mu'aisam, me yasa zan damu dan Alhaji ya nuna ikonsa a kanka? Kar ka manta Rufaida ita ma 'yata ce, dan kuwa jinin Alhaji ce, sai dai fin ƙarfin da ya nuna ne ya taɓa zuciyata, kuma na tabbatar saboda ya san ba ni ce na haife ka ba shi yasa yayi min hakan." Yace, "Haba Ammi, dan Allah ki daina faɗin hakan, haihuwa ta ce kawai baki ba, amma wahalar da kika yi da ni na tabbatar ko ke ce kika haife ni iyakaci kenan. A kaina menene ba a yi miki ba a gidan nan kuma duk kika danne? Ban taɓa jin cewar ba ke ce mahaifiyata ba, dan kin nuna min soyayyar da baki nuna waɗanda kika haifa ba Ammi. A lokacin da kika samu Rumaisa na yi tunanin zaki sassauta daga ƙaunar da kike yi min, amma sai na ga ƙaruwa ta yi. Ammi, kin san ina sane da lokacin da Hajiya Sauda ta yi makircin da har ta hana Abba biya min kuɗin makaranta, da kika yi magana laifin ya shafe ki har yayi kirarin saki a kanki. Ke ce fa wacce kika ci gaba da ɗaukar ɗawainiyata da kuɗinki da kuma ƙarfinki. A lokacin na sake tabbatar da ƙaunar ki gare ni. Na so na bar gidan nan tun a wancan lokacin, don kuwa har gida na tafi, amma sai Umma ta yi min tunin abin da na manta. Ita ce ta faɗa min cewar idan har na bar gidan nan to ke na yi wa butulci ba kowa ba, ko maƙiyanki za su ji daɗi. Ni ma na tabbatar da hakan, shi yasa na dawo gare ki. Ammi, ina zaune a gidan nan ne saboda ke, da ke na yi sabon da ban yi shi da wacce ta haife ni ba. Ina yi miki so irin na ɗa da uwa. Ta yaya zan juya wacce ta sadaukar da komai nata saboda ni? Ammi, kar ki manta ke ce nan kika saka ni fara kula Rufaida, har na fara jin ta kamar yadda nake jin yayarta Khadija. Wallahi ban taɓa jin ina yi mata wani so na daban ba, kuma bana tunanin zan iya zama da ita a matsayin mata, musamman a yanzu da na fahimci cewar ba ita ce zaɓin ki ba. Shirin da kika ji na yi wa Abba, ke ce kika ɗora ni akan hakan. Kin hane ni da yin musu ga manya tun ban san amfanin hakan ba. Yanzu ma na ji tsoron na Musa ne kar ranki ya ɓaci, shi yasa kika ji na yi shiru. Dan Allah Ammi, kar ki saka damuwa a ranki, dan kuwa koda ina son Rufaida, idan kika ce bata yi miki ba wallahi zan canja, bare ma bana son ta. Kin sani Ammi, ni mutum ne mai sanya auri macen da za ta daraja ki da kuma ni kaina, ko matuƙar na aure ta hakan ba zai samu ba. Sam tarbiyyar ta bai yi min ba Ammi. Na ga amfanin auren mace ta gari tun a kanki, irin yadda kike yi wa Abba biyayya, dan haka ni ma ki yi min addu'a, insha Allah zaɓin alkhairi zai zo min, dan Rufaida ba alkhairi bace a gare ni. Shafa kansa Ammi ta yi cike da alfahari ta ce, Ma'aisam, ko kaɗan ban ga laifinka ba, kuma hakan da kai ka kyauta, kuma ba wai ina ƙin ka aure ta ba ne ko ɗaya, sai dai ina son nuna wa Alhaji iko na ne a kanka. Ka yi haƙuri ka amshi kyautar da ya yi maka, ko mutuwa tana kunyar idan mahaifi Mu'aisam. Ta ya za ka ce wa Alhaji baka son ‘yarsa? Hakan san bai dace ba, kuma baka sani ba ko akwai alkhairi a tsakaninku. Sai dai abu ɗaya da zan faɗa maka shine kar ka tauye kanka. Idan har ka san akwai wacce kake so to ka sanar da ni, na yi maka alƙawarin mallaka maka ita, ko da rayuka da dama za su ɓaci. Tashi ka tafi, Allah ya yi maka albarka ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Amin amin Ammi, na gode sosai, amma dan Allah ki cire damuwar nan, bana son ku samu matsala ke da Abba saboda wannan abun. Ma'aisam naki ne har abada, ke ce mai iko da shi. Abba ma zan yi masa kara ne saboda ke. Zan dan fita wurin Alƙasim amma ba zan daɗe ba zan dawo. Tace a dawo lafiya, Allah ya kiyaye min kai. Amin ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita ko Hajiya Sauda suna isa ɓangaren su ta yarfar da hannun Rufaida tana aika mata wani mugun kallo. A kausashe ta ce, sai kin faɗa min gaskiya dan ubanki. Ke ce kika je kika faɗa wa Alhaji cewar kina son lalataccen yaron nan ko kuwa? Jin muryar da ta yi amfani da ita ya saka Rufaida fashewa da kuka, dan za ta iya cewa tunda take a rayuwarta.
Hajiya Sauda ba taɓa yi mata tsawa ba irin wannan. Ko baki ji me nace miki ba? Ta sake katse mata tunani cikin rawar murya ta ce, ke da ni ban san komai ba wallahi. Tunda kika ce baki son sa na haƙura, ban san me yasa Abba ya yanke wannan hukuncin ba. Ajiyar zuciya ta sauke, sai kuma ta sassauta murya ta ce, Rufaida, a duk duniyar nan babu wacce take son ki fiye da ni. Ni ce na sha wahalar haihuwarki da rainanki. Tunda kika tashi baki taba cewa kina son abu ban yi miki ba. Me yasa yanzu ni ba za ki yi min wannan alfarmar ba? Rufaida, da a ce auren ki zai yiwu da yaron nan da na bari, amma ta yaya kike tunanin zan bari ki auri jinin Bilki da Zainabu, mutanen da basu taba sona a zuciyarsu ba, wanda saboda hasadar da suke yi min ne ya saka Bilki yin kyautar ɗanta ga Zainabu? Shi kansa yaron ba mutunci na yake gani ba. Saboda haka nake so ke da kanki ki tafi ki faɗa wa Alhaji cewar ba kya son wannan auren, akwai wanda kike so. Da sauri Rufaida ta kalle ta tana girgiza mata kai. A'a mama, kar ki yi haka. Ni kaina ba ƙaunar Ammi nake yi ba, amma hakan ba zai hana na so mu Aisan ba. Ki yi min wannan alfarmar ko da zai zama na ƙarshe a tsakaninmu. Dan Allah ki bar na aure shi. Wallahi ba zan iya auren wani namiji bayan shi ba. Rufaida, na fahimci baki san inda ke miki ciwo ba ko? To saboda haka magana ta ƙarshe, zaki zaɓa tsakanin ni da Mu'aisam, dan kuwa matuƙar kika yarda da auren nan to ki sani babu ni babu ke. Ki manta cewar ni ce na haife ki. Ki tafi can, na barwa Zainabu, dan dama kun fi ƙaunarta da ni. Na samu na rabu da Khadija, ga kike zaki zame min ƙarfan ƙafa. Shikenan babu komai ai, tunda kin zaɓe shi a kaina. Ta ƙarasa faɗin hakan tana fashewa da kukan munafunci wanda ya saka Rufaida rarrafawa ta isa gare ta. Ita ma kukan take yi amma ta kasa magana, sai sharewa mama hawaye take yi. Duk da tana jin ba za ta iya haƙura da auren Mu'aisan ba, sai dai za ta yi ƙoƙari ta shawo kan mama tunda tana son ta, ta san za ta bari ta auri wanda take so din. A ɓangaren Amira, lokacin da ta koma gida ta riski wani batu wanda ya jirkita tunaninta. Wai Muhsin ne ya zo tambayar auren ta wurin yaya Labaran, kuma ya amince masa. Lokacin da anti ta gama labarta mata, sai kawai ta ji hawaye yana bin kuncinta wanda ta rasa ko na menene. Sai dai ta alakanta hakan da rusa mata plan ɗinta da wannan auren zai yi. Haba Amira, me kike yi haka? Sai ka ce za a yi miki dole? Shi fa yayanki ba cewa ya ce ya bashi ba, kawai dai zai shiga cikin manema ne. Idan kika ce ga wanda kike so, dole shi za mu aura miki. Anti ta faɗa tana goge hawaye, ta ce, anti ba za ki gane ba ne, ni fa wannan manajan ya sa na fara jin haushinsa wallahi. Me yasa ba zai tambaye ni ba, sai kawai yayi min kutse a rayuwata? Kin san dai halin yaya, ganinsa zai iya cewa aure zan yi, ni kuma ban shirya wa hakan ba. In fact ma bana son Muhsin gaskiya. To wa kike so? An tattara numfashinta. Abin da nake gudu kenan, na tabbatar shi ma yayi idan nace bana son Muhsin, tambayar da zai yi min kenan, wanda ke kin san ba wannan ba ne a gabana. Hasali ma ba zan iya aure da ƙarancin shekarun nan ba gaskiya. Na san ke zaki fahimci haka, amma yaya fa ba zan so na furta wani mutum kalmar rashin so ba, amma a wannan lokacin dole zan gaya wa manaja cewar bana son sa, ko hakan zai sa ya haƙura da ni. A Amira, ba za a yi haka ba. Babu kyau furta kalmar ƙi musamman ga wanda ke son ka. Baki san me Allah zai yi a gaba ba. Shin idan da rabon aure a tsakaninku kin yi saki tsallake ne? Ni san ban ga laifin wannan mutumin ba. Da ba dan son gaskiya yake yi miki ba, na tabbatar ba zai gabatar da kansa gare mu ba. Ni dai shawara ta ita ce ki ci gaba da kula shi har zuwa lokacin da Allah zai yi miki zaɓi. Idan kuma shine alkhairi sai ki ga mun sha biki. Bi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin